إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Mursalat. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 24. Haka ne ko?
Haka ne.
Na'am, aya ta 24. Yau insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 25. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da daidai kuma ya ba mu aikin ikon aiki da daidai din. To an sai Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ويل يومئذ للمكذبين.
Ci gaba da bayani game da abin da ya shafi ranar alkiyama da irin ababen da za su faru a ranar alkiyama, yadda al'amuran bayi za su kasance har komawarsu zuwa makomarsu. Allah ya samu dace da makoma mai kyau. Allah ya ce, haza yawmu la yantiqun. Yau ɗin nan Allah ya ce yau ce ranar da mujrimai da kafirai Allah ya ce ba su da damar su yi magana. Wala yu'zanu lahum fayatazirun. Allah ya ce kuma ba za a ba su izini ba balle su kawo hanzari su kawo uzurinsu a gaba ga Allah ranar alkiyama. Duk abin da ake buƙata ya tabbata a kansu na hujja da yanke hanzari an riga an tabbatar musu. A ayoyin bayan mun karanta uzuran aw nuzura. To yau an tashi a farfajiyar alkiyama, ga kafirai waɗanda suka kafirce ma Allah, suka rayu akan kafirci da sabon Allah. Allah zai ce hadha yawmu la yantiqun. Yau wannan ita ce rana Allah ce da ba da su yi magana ba, ba da a ba su dama su ce komai a gaban Allah ba. Wala yu'zanu lahum, kuma ba za a ba su izini ba, fa ya'tazirun, balle su ba da wani hanzari ko uzuri a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shine mafi sanin halin da suka isa gaba gare shi a ranar alkiyama. Duka abin da waɗannan ayoyi suke karantar da mu shine duk wanda ya bari, duk wanda ya yi sake, ya mutu a hagunce, ya mutu a cikin kafirci, ya mutu a cikin shirka da Allah, ko ya mutu a cikin bidi'o'i ko cikin sabon Allah, to zai yi nadamar da nadamar ba za ta mishi amfani ba. Karan farko idan aka tashi a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba da a ba su dama su yi magana ba, kuma za a ba su izini su ba da wani hanzari wadda hanzarin Zai amfane su ba, domin babu abin da za su faɗa a gaba ga Allah. To amma a mataki na gaba kuma Ubangiji kan zo ya titsiye su, a yi musu tambayoyi su ba da amsa, ba da amsa irin na zarge kai, ma'ana za a yi musu tambaya su ba da amsa saboda su sake ɗaure kansu da kansu. Haza yau la yantiqun. Allah ya ce wannan rana ce da ba da a ba su dama su yi magana a gaban Allah ba. Wala yu'zanu lahum fayatazirun, ba za a ba su izini su ba da wani hanzari ba. Ina jin a cikin suratul tahrim ne Allah ce ya ayyuhal ladina kafaru la ta'tadiru al-yawm.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina kafaru, ya ku kafirai, la ta'tadiru al-yawma. Allah zai ce yau kar ku yadda ku kawo wani hanzari, domin ko kun ba da uzurin ba zai karɓu ba. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, iyakar abin da za a saka muku shine abin da kuka kasance kuna aikatawa, irin aikin ku irin sakayyar ku. Amma dai a yau la ta'tadiru al-yawm, kar ku yadda ku ce za ku ba da wani uzuri ko wani hanzari a yau, tunda kun bari an iso filin alkiyama ba ku yi amfani da damar da aka ba ku ba. Jama'a muna fahimta? Duk wannan shiga kaskanci ne da walakanci. Duk wannan shiga kaskanci ne da walakanci. Duk wanda ya biye mason zuciyarsa, duk wanda ya biye mason zuciyarsa, haka yake samun kansa a irin wannan matsayin a ranar alkiyama. Duk wanda ya biye mason zuciya haka yake samun kansa a irin wannan matsayin a ranar alkiyama. Wannan matsayi da muke karantawa, ko a duniya mutum ya shiga cikin wannan kaskancin, kaskanci ai ya kai kaskanci. Lokacin da za a gaya ma mutum wannan maganar, ba za a gaya mishi ba ne a gefe, za a gaya mishi ne a gaban 'ya'yansa da jikokinsa da matansa da abokan gabansa. Ya ayyuhal ladina kafaru, Allah zai ce ya ku waɗanda suka kafirce ma Allah, la ta'tadhiru al-yawm, kar ma ku ce za ku kawo wani hanzari a yau ranar alkiyama. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, iyaka za a muku sakayya ne da abin da kuka kasance kuna aikata. Fa waqa al-haq, fa waqa al-qawlu alaihim.
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
Fa waqa al-qawlu alaihim bima zalamu.
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
Allah ya ce wannan kalmar azabar, Allah ya ce ta tabbata a kansu. Dama Allah ya ajiye ƙa'ida, duk wanda ya zabce akan kafirci, akan shirka da Allah, ya tafi yana mujirimi mai saba ma Allah, Allah ce to azaba ta tabbata akan shi. Fa waqa alqawlu alaihim bima zalamu. Allah ya ce wannan kalmar azabar ta tabbata a kansu. Allah ya ce saboda zaluncin da suka yi a rayuwar duniya na kafirci, zaluncin da suka yi a rayuwar duniya na shirka da Allah, zaluncin da suka yi na sabon Allah. Fahum la yantiqun. Allah ce ba da a ba su dama su yi magana. Don haka dai mutum sai yadda aka yi da shi, ba zai ce cas ba, ba zai ce as ba, ba a ba shi dama ya yi magana ba, ya isa ya yi magana ne? Yau mai ƙumun ruhu wal mala'ikatu saffa.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Yau mai ƙumun ruhu wal mala'ikatu saffa, ranar da mala'ika Jibril da mala'iku za su tsaya a cikin sahu, la ya takallamu. Allah ya ce bayi ba wadda ya isa ya buɗi baki ya yi magana a gaban Allah, illa man azina lahu Rahman, sai wadda Allah mai rahama ya bashi izini.
Ba wadda ya isa yi magana. Me ya kawo ka? Me kai? Kana jira tukunna a baka izini kafin ka yi magana. Illa man azina lahu Rahman wa qala sawaba. Allah ce zalika al-yawmul haqq. Allah ya ce wannan ranar, Allah ya ce ita ce ranar gaskiya da gaskiya. Ranar gaskiya da gaskiya. Wannan tsari da za a tsaida bayi a gaban Allah, idan kafirai suka ga yadda tsarin yake, sun san ba hanyar da za su bi su kuɓuta a wannan ranar. Ubangiji ya ce kafiri zai yi burin ina da Allah zai kashe shi ya baje shi ya zama ƙasa. Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Kafiri zai ce kai tona, ina ma da a ce na zama ƙasa, wannan abun da zai faru kar ya faru da shi. Za a yi wannan tashin alƙiyama da kowa da kowa. Akwai wadda abin yakan zo musu da sauƙi matuƙa, Allah ya samu ne. Akwai wadda yake zuwa musu da tsanani matuƙa, Allah ya tsare mu. To amma abin da Allah ya aiko manzanni da shi na shirya, a nan hanyar sauƙin take. Saba ma abin da suka zo da shi, a nan hanyar tsananin take. A nan hanyar tsananin take. A nan hanyar tsananin take. To bayan an yi wannan duk abin da da a yi, kuma Allah sai ce a zo da su. Nan ba an hana su magana ba, to da a ba su dama kuma har ma a musu tambayoyi. Alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayati llahi.
ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون.
Alladhina kadzabu bil kitabi.
الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون.
Thumma qila lahum.
ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين.
Allah ya ce alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayati llahi anna yusrafun. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce baka ga yadda waɗanda suke musun ayoyin Allah, suke ƙaryata ayoyin Allah, anna yusrafun, yaya ake bauɗar da su ba? Kamar wani ne ya ce Allah su waye? Ya ce allazina kazzabu bil kitabi, su ne waɗanda suka ƙaryata alƙur'ani, wa bima arsalna bihi rusulana, da abin da muka aiko manzanninmu da su. Idil aglalu fi anaqihim, Allah ya ce ƙuƙumai mari-mari fi a anaqihim, za a sa a cikin wuyansu a ɗaure da hannayensu, wasalasil da sarƙoƙi za a ɗaure ƙafafunsu da sassan jikinsu, yushabun, Allah ya ce ana jan su fil hamimi a cikin ruwan zafi, thumma fin nari yusjarun, sannan a kai su wuta a gasa su. Thumma qila lahum, sannan sai a ce musu aina ma kuntum tushrikuna min dunillah, ina waɗanda kuke haɗa su da Allah kuke bauta musu koma bayan Allah a rayuwar duniya, waɗanda kuka riƙe su a matsayin ababen bautanku. Qalu dallu anna, sai su ce ma Allah ba mu gansu ba, sun ɓace mana. Ballam nakun nad'u min qablu shay'a, sai kuma su ce a'a, ba mu ma fa bauta ma kowa a duniya koma bayan ka ba. Ba ku ga magana biyu ta fito ba? Aina ma kuntum tushrikuna min dunillah, ina ababan da kuke tarayya ma Allah da su, waɗanda kuke bauta musu koma bayan Allah. Maganar farko sai su ce qalu dallu anna, sun bace mana, ba mu gansu ba Allah. Sai kuma su ce bal lam nakun nad'u min qablu shay'a, Allah ai mu kafin ma zuwan mu nan lahira a duniya ma ba mu bauta ma kowa ba. Allah ce kadhalika yudillu Allahu al-kafirin, haka Allah ke tabar da kafirai.
To kaga wannan tambayan ai tambaya ce da aka ba su dama su yi magana don a kunyata su. Yanzu kaga cikin kalma ɗaya sun yi magana biyu. Ƙalu dallu anna, suka ce waɗanda muka bauta wa koma bayan Allah, Ubangiji ba mu gansu a filin alkiyama ba, sun ɓace. Sai kuma suka ce bal a'a lam nakun nad'u min qablu shay'a, ba mu ma bauta ma kowa ba. To duk lokacin da mujurmi aka ba shi dama yayi magana, aka mai tambaya, za a mai tambayan ne don ya sake zarge kansa da kansa. A suratul an'am ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladhina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum tas'umun.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركائي الذين كنتم تشركون.
Aw ayna shurakaukum alladhina kuntum tas'umun.
أي
Sake karantawa aran ma.
ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للذين أشركوا أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Alarammomi ku ji mana. To ci gaba.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Unzur kaifa kadhabu ala anfusihim.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Wa yawma nahshuruhum jami'an, Allah ce ran da za mu tara su duka a filin alkiyama, thumma naqulu lil ladina ashraku, sai mu ce mu waɗanda suka yi shirka, aina shurakaukum alladhina kuntum tasumun, ina abokan tarayyanku wadda kuka sanya su ababen bauta kuma bayan Allah, wadda kuke riya cewa za su cece ku, za su taimake ku. Allah zai ce ina suke? Allah sai ya ce thumma lam takun fitnatuhum. Allah ya ce uzurin da za su bayar a gaban Allah bai zan komai ba illa an kalu, sai cewa da za su yi wallahi rabbina ma kunna mushrikin, mun rantse ya Ubangijinmu wallahi ba mu yi shirka ba. Allah sai ya ce unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, kaji yadda suke ƙarya ma kansu. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, duk abin da suke kaga suke bauta musu koma bayan Allah, abin ya bace musu, abin ya bace musu. Allah ce ka je yadda suke ƙarya. To ku lura duk inda za a ba su dama su yi maganan, za su yi ƙarya ne wadda da su sake ɗaure kansu da wannan ƙarya. Amma sun yi shirka ko ba su yi ba? To amma cewa suke wallahi rabbina ma kunna mushrikin, mun rantse Ubangijinmu, mun rantse ba mu yi shirka ba. Hatta lokacin da aka zo ɗaukar ransu, su ne allazina tatawaffahumul mala'ikati mala'ikatu zalimi.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
Akwai allazina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Suratul Nahl. Allazina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, waɗanda mala'iku da su zo karɓar ransu, Allah ya ce suna masu zaluntar kansu. Za a zo karɓar ransu suna cikin kafirci, suna cikin shirka, suna cikin miyagun ayyuka. Fa'alƙaw salam, sai su miƙa wuya, su yi saranda. Sai su ce wa mala'ikun ma kunna na amalu min su, mu ba mummunan aiki muka yi a duniya ba. To ya tambaye ku?
Ma kunna na'malu min su, da su ce wa mala'ikun ba fa mummunan aiki muka yi a rayuwarmu. Bala, mala'ikun su ce a wannan kan ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun. Allah ai ya san me kuke aikatawa, kuma me mu aikin mu mu karɓi ranku. To a wani waje ba da a ba su dama su yi magana ba, amma za a titsiye su a yi musu tambayoyi kuma su yi bayani akan abin da ya shafi kafircinsu. Allah ya ce hadha yawmu la yantiqun, wannan ita ce rana da kafirai ba za su samu damar yin magana ba. Wala yu'zanu lahum fayatazirun, ba za a musu izini ba balle su ba da uzuri. Wailun yawma idhil lil mukaththibin, Allah ce narkon azaba ya tabbata ga masu karyatawa. To sai Allah ya ce
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين.
Hadha yawmul fasli, Allah zai ce yau ce, yau ne ranan rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Hadha yawmul fasli jama'anakum wal awwalin, Allah zai ce mun haɗa ku da al'ummar farko waɗanda su suka fara rayuwa a bayan ƙasa. Allah ce to gashi duk mun haɗa ku. Yawmul fasl, yawmul fasl, ranar da za a rarrabe. Wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yatafarraquna.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Wa yawma taqumu sa'atu, Allah ya ce ran da alkiyama za ta tsaya, ma'ana ran da za a yi tashin duniya, yawma idhin yatafarraqun, Allah ya ce a ranan za a rarrabe, kowa zai kama ajinsa. Ba wadda za a zo a ce mishi wai kai koma can, kai koma can, tsawa mala'iku da su.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, Allah zai ce ku mujrimai ku ware kanku. Mutum da kanshi zai zuge cikinsa ya fita a cikin mutane. Wallahi ma wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, Allah zai ce ku mujrimai ku fidda kanku a cikin taron nan. Haka da su dinga zugiya, manema mata haka da su yi layi su yi group ɗinsu. Za mu zo mu karanta a cikin suratul nabai. Barayi haka da su ware kansu, yan luwaɗi haka da su ware kansu, masu kidnapping haka da kansu. Duk wani mabarnaci ba zuwa da ya ce kai kana kaza ko ma can ba. Idan aka ce ku ware kanku, shi da kansa zai ja jiki ya fita daga cikin mutane. Wallahi Alhaji Aliyu, daga ran da aka ce mutum ya mutu ba daidai ba, ya jika ma kansa damuwa ma har abad. Wallahi ya jika ma kansa damuwa. Duk anan ne kake ganin za a ce mutum ka yi, ya ce ba zai yi ba, a'a kaza bai samu dama ba, bai yi kaza. Daga ran da ya mutu, ikon kansa ya fita a hannunsa. Shi kansa a filin alkiyama sai yadda aka yi da kai, kai baka isa kai yadda kake so ba. In an ce zauna, zama ne. In ba a ce ka tashi ba, in shekara 1000 da ka yi, baka isa ka tashi. Idan an ce ka tsaya, tsayawa da ka yi. In da ka shekara 1000 ba a ce ka zauna ba, baka isa ka zauna ba. Duk anan ne mutum yake da wannan dama. Duk anan ne mutum yake da wannan dama. Shi yasa duk lokacin da zaka karanta Alkur'ani ko sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga kai tsaye saƙon da suke isar ma shine ka kauce ma wannan wahala, ka kauce ma wannan wahala, ka kauce ma wannan wahala, ka kauce ma wannan wahala. Duk lokacin da za a ja hankalinka akan shari'a, zaka ga ana jan hankalinka ka yi haƙuri, ka riƙe bin Allah, ka riƙe bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin tsira tana tattare da su. Katada ya ce rabuwa ce da in an rabu kuma ba a sake haɗuwa. Rabuwa ce da in aka ware to an ware kenan. E shi kenan. Shi ne ma'anan wa yawma yunfaku fi suri fata'tuna afwaja. Za a zo jama'a jama'a, tawaga tawaga, tawaga tawaga. Wa yawma nahshuru Min kulli ummatin fawjan.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Hatta idza ja'u.
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون.
Fa waqa alqawlu alaihim bima zalamu.
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
Wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan. Allah ya ce ran da za mu tattaro jama'a daban-daban, manya-manyan matsiyatan na cikin kowace al'umma, asalin kangararrun wadda su ne suka ja al'umma akan barna, Allah ce za mu tsince na cikin kowace al'umma. Mimman yukazzibu bi ayatina, daga cikin waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu, fahum yuza'un. Allah ya ce ana kora su layi layi. Hatta idza ja'u, har sai in sun iso farfajiyar alkiyama, kala sai Allah ya ce musu akadzabtum bi ayati, yanzu ku ne kuka karyata ayoyi na na yi aike kuka ce ƙarya ne? Walam tuhidu biha ilman, ba ilimi kuke da shi ciki da bai na abin da na aiko ku ba, ma'ana abin da na aiko ba, ma'ana kuka ƙaryata ayoyi na ba tare da kun bincika kuka samu dalili daga cikinsu ba. Ma'ana abin da na aiko din ne kuka yi bincike a kai ciki da bai kuka gano cewa ƙarya ne aka aiko. Amma za kuntum ta'malun, to me kuke yi ne a duniya? Allah zai ce ku gaya mu. To ba an shiga ba. Wa waqa alqawlu alaihim bima zalamu fa hum la yantiqun, ba abin da za su ce, za su yi shiru a gaban. To irin wannan attacking din, mutum bai san iya adadin attacking ɗinsa da za a yi ba a ranar alkiyama. Akwai waɗanda ana zuwa filin alkiyaman, ba waɗannan Allah ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun ba, to akwai waɗanda kuma Allah na zuwa sai ya ce musu uhushurul lazina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'budun.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Waqifuhum innahum mas'ulun.
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Allah zai ce uhushurul lazina zalamu, ku tattara mini waɗannan azzaluman, wa azwajuhum da matansu, wa ma kanu ya'budun, da duk abin da suke bautawa koma bayan Allah. Fahaduhum ila siratil jahim. Allah zai ce ku kora mun su wuta, ku yi wutan jahim da su. Shikenan mala'iku su ɗauki abin duka yadda ake kaɗa dabbobi zuwa kiwo, haka da aka sa su a gaba. Ana cikin tafiya da su kuma Allah sai ce wa kifuhum, ku tsayar mun da su, innahum mas'ulun, su abin tambaya ne. Allah zai ce bari in yi musu tambaya tukunna.
ما لكم لا تناصرون.
Malakum la tanasarun. Allah sai ce me yasa yau ba wata taimakekeniya a tsakaninku? Daga cewa a tafi da ku wuta kawai kun kama hanya, ba wani bayani, ba wani excuse. A nuna mutum a ce yanzu kai kana ganin mai gidanka da a kai shi wuta kai shi, kai kana ganin mahaifinka da a kai shi wuta, kai kana ganin kowa, a nuna mishi wadda da a kansa yake rikici. To irin waɗannan ga sunan a ƙur'ani kaca-kaca. Daga lokacin da mutum ya biye mason zuciya, wallahi ya gamu da ɓacin zuciya, ya gamu da ɓacin zuciya. Allah ya ce hadha yawmul fasl, yau ce ranar rarrabewa na gaske da na ƙarya, gaskiyar da ƙaryar. Lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam bayan ya yi jawabi a gaban Allah akan mutanensa, abin da suke ba shi ya sa su ba, ba shi ya sa su ba, ya kare kansa a gaban Allah, sai ce ma Allah kuma ga sunan, in ka musu azaba bayinka ne, in ka musu gafara ka musu afuwa, dama kai mabuwayi ne mai hikima, hakan ba zai gagare ka ba. Mun fahimta? Allah sai ce mishi a'a.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
Annabi Isa ya ce in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk. Allah, in ka azabtar da su bayinka ne, abinda suka yi ya cancanci a yi musu azaba. Wa in taghfir lahum, in ka gafarta musu kuma ka ce ka yafe, fa innaka antal azizul Hakim, kai mabuwaye ne mai hikima. Allah ya ce ba labarin ba kenan. Hadha yawm yanfa'u sadiqina sidquhum. Allah ya ce yau rana ce kawai mai gaskiya gaskiyarsa ta fishe shi. Kawai in ka zo da gaskiya ka fita, in baka zo da gaskiya ba rashin gaskiyanka ya makale ka. Allah ce hadha yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, rana ce da gaskiyar mai gaskiya ta amfane shi. In kuna da gaskiya, gaskiyar ta muku amfani. In ba ku da gaskiya, rashin gaskiyan ku ya tatile ku. To fa haka rayuwar take, haka rayuwar take, haka rayuwar take. Shekaran jiya nan wani dan uwa ya dawo kaman ƙarfe 5 haka zuwa da rabi, kaga kaman irin daidai wannan lokacin, da ɗan cefanensa a gida haka, ya dawo gida ya shigo da ɗan kayan shan ruwansa da sauransu. Yana shiga ɗaki aka bi shi aka samu ya mutu. Yana shiga ɗaki aka zo aka samu ya rasu. To ba shi kenan ba, lokacin da ya shigo gidan bai san zai mutu ba, lokacin da ya shiga ɗakin bai san zai mutu ba. Duk wannan karka yadda da wannan dindin ragwabbe. Ka zauna a matsayinka na musulmi mai imani, duk inda kake ya zama kana shiri. Kar ka yadda mutuwa ta ma ɗaukan gafala, baka ankara ba. A'a, ka zama a ankare, haka annabi ya ce, ka zama a ankare, ka zama a ankare. Kana zaune a cikin masallaci za a zo a ɗauki gawanka. An sha yin haka ko ba a sha ba? An sha. Ka zama a ankare. Idan kana ankare, shine annabi aka tambaye shi wa ya fi kowa wayo a cikin mu'mini, ya ce aktharuhum lil mauti dhikran, wanda ya fi yawan tina mutuwa. Wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, ya fi shiri da tanadin abin da zai biyo bayan mutuwa. Amma in kana ganin tunda an fara abu kaza da a kammala, in an fara abu kaza ma da a kammala, wata ran da ka sha mamaki. Haka Allah ya tsara rayuwa. Shi mu'mini haka yake. Ka zama a ankare, ka zama a ankare. Mafi tsadar abin da za ka dinga tunawa, annabi ya ce innamal a'malu bil kawati. Mai shan sigari ne, ka yi tunani karfa ina kashe sigarin nan in mutu, ya zama aikin da na yi a duniya na ƙarshe shine shan taba. Kar ka yadda. Duk aikin da za ka yi, ka dinga tunanin akan me da ka cika, karfa ka cika da sabon Allah. Kar ka je ka yi wani mugun aiki, kar ka yi wani mugun aiki, kana gama mugun aikin kuma ka bar duniya. Saboda ka in da ka fara aikin, ka yi tunanin karfa wannan ya zama shine aiki na na ƙarshe. Ka yi tunanin haka. Amma in kana ganin ba komai, da ka yi ya wuce, da ka yi ya wuce, da ka yi ya wuce. Wannan shine misalin da Allah ya bamu a rayuwar duniya. Kaga duk kurkuku da kake ganin kurkuku ya cika nan, kaga ɗaki ɗaya an yamutsa mutane an dunkula su. To su masu laifin, wadda suka yi laifin, dukkansu inda sun san ran da za su yi laifin da a kama su, ba za su yi laifin ba. Jama'a mun fahimta? Inda sun san a ranan in sun yi laifin da a kama su, ba da su yi ba. Sun ɗauka da su yi tasha, sai suka ji an yi ihu. Jama'a mun fahimta? To haka kai ma kana ganin za ka je ka dawo, baba sai ka dawo, baba Allah ya kiyaye, ƙarshe ba za ka dawo. Ofis ne za ka tafi, kasuwa ne za ka tafi, wajen sana'arka za ka tafi, wani zumunci za ka tafi.
Akwai yiwuwar ka dawo, akwai yiwuwar ba za ka dawo. To haka ne, wani zai ɗaga hannu ne zai yi naushi, in yayi naushin sai mutumin ya mutu. Sai kaga ya yi shekara da shekaru a kurkuku, inda ya san in yayi naushin haka zai kasance, ai da ba zai yi ba. To shi ma bai ɗauka in ya naushe shi zai mutu ba. To yadda kaga abun ke faruwa kwatsam, mutum ya je ya faki jama'a zai saci mashin a kama shi, kasan inda ya san da a kama shi ai ba zai je a wannan lokacin. To haka kai ma za a kama ka a cire ran abun da baka yi zaton da a kama ka ba. To amma inda ɓarawo na so ya zauna lafiya, ya ɗauka ma kanshi kawai duk inda ya je sata da a kama shi, sai ya zauna lafiya. Kaga bai sata ba. Wai kar ka ga ba a ganin ka, a'a, wani ta wundo a lokacin yadda ka san zai tofar da yawo kawai sai ya ganka. Haka ne ko ba haka ba? To yadda kai kuma kaga ka kama wani, wani na wani abu bai san ka gan shi ba ka gan shi, kai ma ran da za ka yi naka haka kai ma wani zai ganka. Kar ka ɗauka kai ma wai in kai tasha, a'a, abin da kake yin akwai wadda zai ganka. Yadda ka san kai ma ka taɓa ganin wani bai san ka gan shi ba, to haka kai ma za a ganka baka san an ganka ba. Jama'a mun fahimta? To kaga in ka kaddara ma kanka kawai in da ka yi ba daidai ba da a ganka, to ka bar ba daidai ba, kaga ai shikenan. To amma in ka ɗauka kai ne za ka dinga ganin mutane, kai ba da a ganka ba, ai baka fahimci rayuwa ba. Ai baka fahimci rayuwa ba. Allah ya samu dace. Hadha yawmul fasli jama'anakum wal awwalin. Allah ce mun tara ku baki ɗaya da na farkon ku. Fa in kana lakum kaidun fakidun. Allah ce in kuna da wata dabara, wani kaidi da za ku yi ku subce a nan, Allah ya ce kowa ya gwada sa'ansa.
Allahu akbar.
Za a baka dama, ga fili ga doki. Jama'a mun fahimta? Kaga idan a duniya ne ai da ka gwada sa'anka. Yan sanda ne su kama ka, a kawo ka wani fili a ce to gwada sa'anka, ai da ka gwada. To Allah zai ce fa in kana lakum kaidun fakidun. Allah zai ce duk wanda yake da wata dabara a nan da zai tsere ko ya kuɓutar da kansa, Allah zai ce ya gwada. Akwai wanda ya sai tsere a mutu? Malam, su mala'ika Jibril suna nan, su Mika'il suna nan, su Israfil suna nan, duk ga komai ya ji tsari, ina mutum zai je? Shine ma'anan ya ma'ashar aljinni wal insi in istata'tum.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Idan aka tsaye da mutane a farfajiyar alkiyama, Allah sai ce ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku mutane da aljannu, in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi, idan kuna da iko na ku kubce, ku tsere, ku kwaci kanku daga nan ta hanyar sasannin sama ko ƙasa, fanfuzu, Allah zai ce ku je. Sai Allah ce la tanfuzuna illa bi sultan, ba za ku iya kuɓutar da kanku ba sai in kuna da power, power kuma babu. Abinda zai kuɓutar da kai a gun tsoron Allah da aiki mai kyau. Nan kuma ana gama maka hisabi, mala'iku ne da su maka rakiya. Amin. To duka wannan tunasarwa ne, tunasarwa ne, duka wannan tunasarwa ne. Amma in ka ɗauka cewa duk abin da ka ji haka abun da ka bar shi ka ci gaba da rayuwarka yadda kake so, to ƙarshe ka zo ka yi ta ɗan da na sani wadda kuma ba shi da amfani. Duk taurin kan mutum ba zai gagari Allah ba, duk yaudarar ka kuma ba za ka yaudari Allah ba, ba za ka yaudari Allah ba.
Allah ya ce fa in kana lakum kaidun, idan kuna da wani kaidi, wata dabara, fakidun, Allah ya ce to ku yi ta. Wailun yawma idhin lil mukaththibin. Allah ya ce narkon azaba ta tabbata ga masu ƙaryatawa. Sai Allah ya ce
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ya ce innal muttaqina, lallai masu tsoron Allah waɗanda suke bin dokokin Allah sau da ƙafa. Allah ya ce fi zilalin wa uyun, suna cikin waɗansu inuwowi. Allah ya ce suna cikin waɗansu ƙoramu a cikin gidan aljanna. Kaga haka uslubin Qur'ani yake. In aka yi maganan wuta sai a yi maganan aljanna, in aka yi maganan aljanna sai a yi maganan wuta. Yana kai kawo ne tsakanin kwaɗaitarwa da tsoratarwa. Innal muttaqina, Allah ya ce lallai masu tsoron Allah waɗanda suke kiyaye dokokin Allah, fi zilalin, suna cikin waɗansu irin inuwa. Ba mun karanta a suratul insan ba? Wadaniyatan alaihim zilaluha, inuwar da za su yi amfani da ita a gidan aljanna, Allah ya ce tana dab da su. Ukuluha da'imun wa zilluha. A waƙi ya ce wa zillin mamdudi. Allah ya ce inuwa ce malala. In ya tashi tafiya ba da a ce to yanzu ya shiga rana ba. Inuwar iya bukatarsa, iya inuwar. Inuwa ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Ni'ima ce. Innal muttaqina fi zilalin wa uyun, suna cikin inuwowi na gidan aljanna, wa uyun, da kuma idan dunan ruwa, ƙoramai daban-daban na gidan aljanna. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Allah ya ce mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, misalin aljannar nan da aka tattale ta aka tanade ta don masu tsoron Allah. Kun ji masu tsoron Allah? Har sai ya zama kana tsoron Allah. Tsoron Allah kuma ba shi ne a yi wa'azi a karantas da kai, ka yi ta kuka kuma ka je ka ci gaba da saba ma Allah ba. Ai bai nuna ma ai kana tsoronsa ba. Tsoron Allah shi ne wa'azin da ya sa ka kiyaye dokokin Allah, abin da ya ce ka bari ka bari, wannan shi ne tsoronsa. Abin da ya sa ka kiyaye dokokin Allah, wannan shi ne tsoron Allah. Matsalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin. Allah ya ce akwai kogi kogi, koramai koramai na ruwa. Allah ce ghaira asinin, wanda bai jirkita ba. Don karkaji an ce kogi ko korama ka ɗauka akwai dotti da ƙasa a ciki. Allah ce ghaira asinin. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, da kogi kogi koramai na madara. Allah ya ce wadda ɗanɗanonsa bai jirkita ba. Wa anharun min khamrin Ladhatin lisharibin, da kogi-kogi na giya mai daɗin sha ga mashayanta. Wa anharun min asalin musaffa, Allah ce da kuma kogi-kogi da ƙoramai na zuma tacicciya. Amin. Walahum fiha min kulli thamarati, Allah ya ce kuma a cikin aljannan suna da duk wani dangin ɗan itace. Walahum fiha min kulli thamarati, duk wani ɗan ice Allah ya ce suna da shi a gidan aljanna. Wa magfiratin min rabbihim, ga kuma gafara daga Allah. Ka ci ka sha, Allah ya ce kuma na gafarta maka. Kamar huwa khalidun finnar, Allah ya ce wanda ya samu wannan rayuwa ya yi ɗaya da wadda zai dawwama a wuta. Kuma an hamiman, ana shayar da shi tafashashen ruwa. Faqatta am'a'ahum, kayan cikinsa yana kakkatsewa, yana tsitsinkewa. Allah ya ce sa yi ɗaya. To ko dai mutum ya shiga wannan aljannar da take da waɗannan ƙoramai da muka ambata, take da dukkan dangin 'ya'yan itatuwa da muka ambata, ga gafarar Allah, ko kuma ya sha ruwan zafi hanjinsa ya karkatse. Dole ɗayan biyu ne. Allah ya ce innal muttaqina fi zilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun. Allah ya ce ga kuma dangin 'ya'yan itatuwa na marmari. Allah ya ce ga wadda suke sha'awa. Wato ka lura da duk abin da zaka je a cikin gidan aljanna, ba za ka ji ana maganan abinci kaza ba, duk abin da ɗan aljanna ke buƙata kayan sha'awa ne. Ba wani abincin da wani yunwa ke sa a ci shi. Ka duba suratul waqi'a da su ayaba ne, su kankana ne, su nama.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة.
La maqtu'atin.
لا مقطوعة ولا ممنوعة.
La maqtu'atin, abin ba zai yanke ba, wala mamnu'a, kuma ba da a ce ya ishe ka haka ba. Sai aljanna. Yanzu kai akwai wani guda ka isa a kai ka a ce maka kawai la maqtu'atin wala mamnu'a? Babu shi. To duk wannan abun ba zai yanke ba a ce to yau ana ɗan skas na inabi sai an kawo tukunna. Wala mamnu'a, kuma ba za a ce to kar ka shiga ta waje kaza ba. To wannan duka gaskiya ne, Ubangiji ne ya faɗa, shi ya yi tanadinta ma waɗanda suka mishi biyayya. Allah ya ce wa fawakiha mimma yashtahun, da kuma 'ya'yan itatuwa na marmari mimma yashtahun, wadda suke sha'awa. Akwai wani hanta na kifin gidan aljanna, annabi ya ce da shi za a yi launching fara ceciyen gidan aljanna. Da shi za a malam, amin. Wallahi malam. Muna nan Alhaji Aliyu. Insha Allah. Muna nan. Insha Allah, insha Allah muna nan. Allah ya lamunce mana, Allah ya tausaya mana, Allah ya yafe mu akan laifuffukan mu, Allah ya karɓi ayyukan mu, Allah ya dube mu da rahama. Za mu dace insha Allah. Allah sai ya ce kulu washrabu hani'an. Allah zai ce ku ci ku sha a cikin farin ciki, bima kuntum ta'malun, saboda aikin da kuka yi a duniya. Ya tsare addininsa, ya tsare imaninsa, ya tsare aƙidarsa, ya tsare mutuncinsa, ya tsare kiyamarsa. Kulu washrabu hani'an, Allah zai ce ku ci ku sha a cikin daɗin rayi, bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka aikata. Allah ya ce inna kadhalika najzil muhsinin. Allah ya ce haka nan muke saka wadda suka kyautata, wadda suka kyautata. Allah ya ce haka muke saka musu. Wailun yawma idhil lil mukaththibin.
Ce narkon azaba ta tabbata ga masu ƙaryata alkiyama, ta tabbata ga masu ƙaryata alkur'ani. Sai Allah ya ce:
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين.
Kulu wa tamatta'u qalilan. Allah ce ku kuma kafirai 'yan duniya ku ci ku sha. Allah sai ya ce ɗan kaɗan. Jama'a mun fahimta? Can kulu wa shirabu hani'an, nan kuma kulu wa tamatta'u qalilan. Duniya kenan, duniya kenan, duniya kenan. Eh, duniya kenan. Ka yi lissafi ko mutum ya samu duniya, ko mutum ya samu duniya, ka yi lissafi in zai ji daɗin shekara nawa ne. Ka yi lissafi shekara nawa ne kafin jin daɗin ya tafi, ko kana raye, ko kana raye shekara nawa ne. Kuma in za ka ji daɗin tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya, Ubangiji ya ce ɗan kaɗan ne, ɗan kaɗan ne. In duk iya shekarun duniya sun ƙare a kan ka jin daɗi kake yi, ɗan kaɗan ne. Fama mata'ul hayati duniya fil akhirati illa qalil. Allah ce jin daɗin rayuwar duniya in ka kwatanta shi da lahira, Allah ya ce ɗan kaɗan ne. Qul mata'ud duniya qalilun.
قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
Qul, Allah ya ce ka gaya musu mata'ud duniya qalilun, jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne. To kai yanzu har ka kai shekara 40 ma baka fara jin daɗin ba tukunna. Tukunna a zo ka fara, tukunna a zo kuma lokacin da zai ƙare. Ba malam. Ka nemi lahira, ka nemi lahira, ka nemi lahira. Eh, Allah ce kulu wata matta'u qalilan, ku ci ku sha. Allah ya ce ɗan kaɗan ku ci, ku ji daɗin duniya. Allah ya ce amma ɗan kaɗan ne. Innakum mujrimun. Allah ya ce amma dai ku kun tabbatar ma kanku ku mujrimai ne, kafirai ne, ku masu laifi ne. Ku ci, ku ji daɗin ku a duniya, amma dai jin daɗin Allah ya ce ɗan kaɗan ne. Innakum mujrimun, kuma ku masu laifi ne, mujrimai ne a wajen Allah. Wailun yawma idhil lil mukaththibin. Allah ya ce narkon azaba ya tabbata ga masu ƙaryata alƙiyama, wadda suka ƙaryata alƙur'ani, suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Allah ya ce:
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون.
Wa idza qila lahum urka'u la yarka'un. Allah ya ce su ne fa idan aka ce ku yi ruku'i, ma'ana ku yi sallah, la yarka'un la yusallun. Allah ya ce ba sa sallah. Su yi imani sun ki su yi imani, su yi musulunci sun ki su yi musulunci, balle a ce su yi sallah. Allah ya ce ba su yi. Wailun yawma idhil lil mukaththibin. Allah ya ce bone da azaba ta tabbata akan masu karyatawa. Sai Allah ya ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. To da wani zance bayan alqur'ani da su yi imani? In dai ayoyin Allah bai gyara mutum ba, bai nusar da mutum ba, bai shiryas da mutum ba, Allah ya ce to wani bayani da a mishi? Babu. To alkur'ani ya zo sun karyata, sun karyata alkur'ani. Allah ya ce to da me da su yi imani? Fa bi ayyi hadithin ba'dallahi wa ayatihi yu'minun. Allah ya ce da wani zance bayan Allah da ayoyinsa da su ba da gaskiya da shi? Jama'a mun fahimta? Ayoyin Allah, Allah ya saukar da su ne domin a shiryas da bayi, a nuna wa bayi hanyar tsira, a kautar da su daga hanyar halaka. Wadda ya riko da shi ya tsira, ya rabauta rabautuwa ta har abada. Sannan wadda ya bauɗe, wadda ya kauce, ya kauce makansa, zai fada cikin nadama mafi munin nadama. Jama'a, wannan shine ƙarshen Suratul Mursalat. Abinda muka karanta ciki daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kure, Allah ya yafe mana. Gobe in Allah ya kai mu, sai mu zo mu shiga Suratul Naba. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.